Danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum tallahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. A yau kuma za ku ji mu ɗauke da wata sanarwa da Adam A. Zango, wanda ake kira da Prince Zango, ya fitar 'yan kwanaki 2 da suka gabata. Da dai mun yi firis, amma sai muka ce wala Allah ba mu san wa zai amfana da wannan sanarwar ba, don haka bari mu yi tattaki wajen wanzar muku da wannan labari. Da fatan wanda yake da dama kuma yake da sha'awar shigowa masana'antar fim ta Kannywood, wato Hausa Film Industry, yana da dama, ko in ce tana da dama, a bisa wannan sanarwa da shi Prince Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram da Facebook a shekaran jiya. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin me sanarwar take ɗauke da shi. Jarumi Adam A. Zango da wani ɗan gajeren bidiyo da yake ta faman zagaye duniya, bidiyon da yake ɗauke da saƙonni a cikinsa, saƙonnin ko bai wuce na gayyata ba, wanda ya kira da Sabon Sarki 2019 Audition, ko kuma ka ce Sabon Sarki Audition 2019. Adam A. Zango yadda ya sanar da duniya cewa yana neman yarinya sabuwa fil wacce bata wuce shekara 16, 17 zuwa 18 ba, yarinya mai kyau wacce kuma take da ƙaramin jiki, wacce kuma take da sha'awar fitowa a cikin wannan fim mai suna Sabon Sarki 2019 Edition. Ya yi magana akan cewa duk wacce take da irin wannan sha'awa ta je ta yi targeting ɗinsa akan kafafen sada zumunta, wata social media, ta yi targeting ɗin Sabon Sarki 2019 Audition, sai ta ɗaura hotonta. Ya ce ta haka ne za su bi wajen tantance surar da suke buƙata. Da zaran kin yi musu, za su tantance adadin waɗanda za su ɗauka. Daga nan kuma za su fitar da abin da ake kira format, wato tsarin da za a bi wajen yin audition ɗin. Amma fa ya ce wannan audition ɗin kina gidanku zaki, ba tare da sai kin tafi filin audition ba. Ya ce za su zo su faɗi tsari, su ba da kafa da kowace za ta yi abin da suka wasafa a cikin tsarin audition ɗin nasu. Kom watakila wala Allah ɗan bidiyo ne za a yadda aka yi a fim ɗin Gwaska a su, wanda idan suka ga bidiyon nan based on abin da suka baki, kin yi daidai da suke buƙata. Ya ce to ta haka za su zaɓo wacce za ta shiga cikin wannan fim. Da zaran kuma sun zaɓo ta, idan 'yar masana'antar Kannywood ce, to faɗuwa ta zo daidai da zama, ba tare da sai an sha wani wahala ba. Idan kuwa sabuwa ce wacce ba ta da ƙwarewa a harkar fim ɗin, to insha Allahu za a haɗa team ɗin da aka haɗa na wannan fim domin su ga ta ina za su ɓullo domin ba ta horo domin ta aiwatar da fim ɗin cikin sauƙi da lumana. Daga ƙarshe jarumin sai ya ce domin sauwaƙawa wato al'umma wajen aiwatar da wannan fim ɗin da kuma ba da kafa ga waɗanda suke sha'awar shigowa harkar fim, musamman mata. Ya ce kuma dole a samu yarinya mai ƙaramar jiki domin labarin fim ɗin ya ta'allaka ne akan child abuse, wato dukkan yarinyar da idan aka yi mata fyaɗe ko aka yi mata wani abu da bai dace ba, to akwai Matakin cewa an ci zarafin bil'adama ko an ci zarafin mace. To haka dai jarumin ya wallafa. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya ba mai rabo sa.
Ka sa